Kafin in magana akan wannan maganar da kai ɗazu, ina so ɗan ƙara magana a kai na abin da ka faɗa, Annabi Yunus alaihi salam, Allah yake cewa laula annahu kana minal musabbihin, cewa dama tuntuni yana yi.
Mhm. Na. Yawwa. Mhm. Na'am. Mhm. Tuntuni ya gaskiya.
Ko shi yasa Allah subhanahu wataala lokacin da ya kira shi sai ba shi agaji nan da nan.
Ina. Na nan take, na'am.
Sannan malamai suna cewa ma Annabi Yunus alaihi salam lokacin da abin da ya faru da shi ya faru da shi, ko har ya shiga, har ya faɗa wannan kogi, kifi ta haɗiye shi, kuma sannan ga duhun dare.
Mm. Mhm. Na'am. Subhanallah.
Ko Allah ya cewa fanada fi zulumat, ko fanada fi zulumat Allah ilaha illa ant subhanaka inni kuntu minaz zalimin.
Eh. Mm. Mm. Na'am.
Saboda ka su annabawan Allah suna addu'a matsayinsa na ibada ne, ba wai suna addu'a ne a matsayinsu na suna neman wata maslaha a wajen Allah ba.
Na'am. Na'am.
Bambanci tsakanin wanda ya ɗauki addu'a ibada da kuma wanda ya ɗauki addu'a wani amfanuwa yake nema na lokacin kawai.
Mm.
Shine abin da ka faɗa yanzu.
Mm.
Mutum baya zuwa kemis ko wani abu sai ya ji mene, sai ya ji ciwo.
Mm.
Saboda ka addu'a shi ba kamar magani ba ne.
Na'am.
Kuma ka san mutum ba zai ta shan magani ko bai da lafiya ko yana da lafiya ba. Ko wannan bambancin addu'a kenan da magani.
Na'am. Mm.
Shi addu'a dama koyaushe ana yi.
Mm.
Shi yasa malamai suke cewa a lokacin da Annabi Yunus ya faɗa ruwa, ya ji duk abin da ke cikin ruwan ma tasbihi suke yi.
Duk abin da ke cikin ruwa.
Duk abin da ke ciki.
Mm.
Shi yasa suka ce faɗin cewa ma walaula annahu kana minal musabbihi, ba da din ya kasance daga cikin masu tasbihi ba, suka ce halittun ruwan da ya same su a cikin ji duk suna yi, to shi ma dama can yana yi.
Mhm. Mm. Mm.
Shike nan da nan sai ya zama kawai ya tuna ya kira Allah subhanahu wataala. Shi sa Allah ya ce maka fastajabna lahu, nan da nan sai muka abin nan nashi.
Aka karɓa mashi, na'am.
To wannan kenan. Shi kuma Fir'auna, ai shi dama hadisi ya tabbata ko daga cikin lokutan da ba za a karɓi addu'an bawa ba lokacin da ya zo gargara,
Mm. Mhm.
in dai ba yana musulmi ba.
Na'am.
To shi Fir'auna sai da ya samu kanshi a wani lokacin da yake kiran Allah.
Mm.
Ko la ilaha illa menene?
Mm. Illa anta wa ana minal muslimin.
Eh, wa ana minal muslimin, ko yawwa.
Eh, eh,
Amantu billazi amanat bihi banu Isra'il wa ana minal muslimin.
eh, muslimina, na'am.
Sai Allah ya ce masa al'ana, ko a yanzu ne lokaci ya riga ya kore mashi.
Laqad asaitu. Mm.
To abin da nake so in magana ka na yanzu, me zai sa iyaye ba za su hau turban magabata ba? Ko shi ne kake magana na yin ma 'ya'ya addu'a da sauransu, ko wani abu mai kama da haka da sa su a turban Allah.
Shi ne bayan da nake kenan. Na'am. Mm.
To in ka kalla yanzu halin da ake ciki, ai su kansu iyaye, ko da ke bai kamata in ce duka ba, wasu daga cikin iyayen sun sauka daga wannan manhaji ne ma gaba ɗaya.
Mm. Mm. Kamar ya kenan?
Yawwa, yanzu ka kalli tarbiyyar da ko iyaye ba sa sakaci da karatun addini, ko ba haka ba ne?
Mhm. Mm. Mm. Na'am.
Ba sa saka abin da ake fara kai yaro shine makaranta Alqur'ani.
Mm.
Ba na ce maka yanzu babu ne ba, ko da yaro da ya shekara 7 ko kafin nan ma, makarantar da ake fara kai shine makarantar mene?
Mhm. Addini Alƙur'ani.
Alqur'ani. Ya fara karatun Alqur'ani, kaga addu'a ne wannan. To amma yanzu ba haka ba ne.
Mm.
Yanzu iyaye ruguguwan kai ƴaƴansu makarantu ne na me zan ce ne, western education, na sana'a, na zamani da sauransu, shine abin da ya dame su.
Na sana'a ne. Mm.
Ba mun ce wannan bai dace ba ne, a'a, shi yana da kyau, amma a haɗa da wancan. Wancan ya kamata ma a fara sa shi a farko, saboda haka wance zamo a farko saboda zai zama wani kariya.
Mm.
Ka gane, in dai an samu wancan yaro an fara sa shi makarantar Alƙur'ani, yana karatun Qur'ani har lokacin da ya kamata a kai shi makarantar zamani, to wancan abin da yake samu ɗin nan zai rinka zama mishi kariya.
Mm. Mm.
Addu'a ne yake yi. To amma sai ga yanzu iyaye sun gafala da wannan. Ko shi yasa ga tsarin karatu yanzu ga nan kala kala, ko reception, nursery 1, nursery 2, wane ne wane ne, yanzu duk nan ake kai yara.
Mm. Mm.
Saboda haka wancan barayin na addu'a da karatun addini ba shine abin da ya dame su ba. Shi yasa dole a ta shiga matsaloli.
Mm. To amma eh.
Wani ma shi inda zai kai yaran shi ma, inda ma yake ba ma musulmi ke koyarwa ba.
Mm, inda ba a Hausa.
Ko ba haka ba ne? Shi abin da ya dame shi ne menene?
Mm. Mm.
Yaron shi iya turanci.
Mm.